يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي. يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Masu ganinmu da sauraronmu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A cikin wannan sabon shiri namu mai taken Manzon Rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, za mu tattauna akan yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi mu'amala da zamantakewa da al'umman da suke kewaye da shi, da kuma yadda ya aiwatar da wannan addini na Musulunci a aikace, domin mu gani, mu kwafa, mu koya, mu aikata, mu samu tsira. Kuma dama Allah Ta'ala ya gaya mana cikin Alkur'ani: laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhira wa dhakara Allah kathira. Laqad kana lakum, Allah ce tabbas, ga lamul qasmi ga qad, tabbas, lalle, dahir, kana ya tabbata, fi rasulillah, a cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, lakum, a gare ku. Ma'ana dukkan al'umma, Allah Ta'ala ya ce annabi ya ishe ku abin koyi. Ku kalli yadda ya rayu, ku kalli yadda ya zamantakewa, ku ga yadda ya mu'amala, ku ga yadda ya gudanar da rayuwarsa, domin ku yi koyi da shi ku samu tsira. Uswatun hasana, kyakkyawan koyi, fi rasulillah, fi, kun ga Allah ya ce fi, a cikin manzon Allah, ma'ana a duka rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. An kasa rayuwar annabi sallallahu alaihi wasallama zuwa kashi huɗu. Akwai rayuwar annabi ta aƙida, abin da ya ƙudire ya kuma yi umarni a ƙudire. Akwai rayuwar annabi ta ibada, abin da ya aikata na ibada kuma ya umarni a aikata. Akwai rayuwar annabi ta mu'amala, yadda ya mu'amala ta zamantakewa da mutane da yadda ya umarni a yi mu'amala. Akwai rayuwar annabi sallallahu alaihi wasallama ta halayya da irin ɗabi'o'i na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda aka yi umarni mai koyi da annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin waɗannan ɓangarori guda huɗu: aƙida da ibada da mu'amala da akhlaq. Kuma waɗannan su ne abin da aka tambayi na Aisha, wani yake zuwa yana tambayanta cewa ki gaya mana yaya manzon Allah halayensa yake. Ta ce, ba kana karanta Alƙur'ani ba? Ya ce, ina karantawa. Ta ce, to kana khuluquhul Qur'an, ɗabi'o'insa da halayensa shine Alƙur'ani. Duk wata sifa da Allah iya bi masu ita, ko ya ce yana ƙaunan masu ita, ko kuma Allah ya umarni a yi ta, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne ja gaba wajen aikata wannan sifa da Allah yake so ko kuma ya umarni. Misali, mu ɗauki wasu ɓangarori guda takwas a cikin Alƙur'ani da Allah Ta'ala ya sarraha cewa yana ƙaunar masu wannan sifa. To za ka ga waɗannan siffofi gaba ɗaya, za ka ga siffofi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Misali, Allah Ta'ala ce wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinina, ku kyautata, Allah yana son masu kyautatawa. Kuma annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce inna Allaha katabal ihsana ala kulli shay'in. To kun ga Allah yana son masu kyautatawa. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa kyautatawa. Don haka shi wannan sifa ta kyautatawa ta fi bayyana a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Misali, wasbiru inna Allaha ma'as sabirin inna Allaha yuhibbu sabirin. Ku yi haƙuri, Allah Ta'ala yana tare da masu haƙuri, Allah yana son masu haƙuri. To wannan sifa ta haƙuri, za ka ga in ka kalli rayuwar annabi sallallahu alaihi wasallama, za ka ga haƙuri a aikace, za ka ga juriya a aikace, Zaka ga wannan sifa yadda manzon Allah ya ɗabbaƙa ta. Inna Allaha yuhibbu tawwabina wa yuhibbul mutatahhirina. Waɗannan sifofi guda biyu, Allah yana son masu tuba, yana son kuma masu tsarki. To in ka ɗauki siffar tuba ka ba ta ma'anoninta guda biyu, shine mutum ya ga girman Allah, ganin girman ya sa ya kasa saɓansa, ko ya ƙaunaci Allah, ƙaunar ta sa ya kasa saɓansa, ko ya ji yana ƙaunar rahamar Allah, tsananin ƙaunar ta sa ya kasa saɓansa, ko ya ji yana tsoron azabar Allah, tsoron azabar Allah ta sa ya kasa saɓansa, ko kuma wato ya dinga yin abin da zai kare shi gabarin aikata hakan ta hanyar ibada da za ta zama tarin jayi lokutansa, ta yadda ma ba ma shi da lokacin da zai aikata saɓan, har saɓan ya fita daga ransa, ya fita daga zuciyarsa, ya ma fita daga cikin rayuwarsa, har ya kai matsayin da za a ba shi isma kamar manzannin Allah subhanahu wa ta'ala. To da haka lokacin da kaga annabi yana istighfari, to istighfari yana yin sa ne a matsayin ibada, kamar da yake cewa ya ku bayin Allah, ku yi istighfari ku tuba zuwa ga Allah. Ni kaina ina yin istighfari guda 70, a wata ruwayan guda 100. So da kaga wannan Allah ya ce wastaghfir li dhanbika walil mu'minina wal mu'minati, ka nema wa kanka gafara da ko mu'minai maza da mata. Amma da yake annabi sallallahu alaihi wasallama shi na Allah ne, sai Allah ya ce liyaghfira lakallahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Da haka sai Allah ta'ala ya zama ya masa wannan kususiya cewa in ma yayi, in ma zai yi, duka an yafe, balle bai yi ba kuma ba zai yi ba. To kun ga wannan sifa ta bayyana a cikin sifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a aikace. Hakanan siffar mutatahhirin, Allah yana son masu tsarki. In ka ɗauki fassarar da malamai suka ba tsarki guda biyar, suka ce akwai tsarki na zuciya, mutum ya tsarkake zuciyarsa daga dukkan abin da ba shi da kyau, munafunci, kafirci, fasikanci, bid'a, duk ya wanke zuciyarsa, ninkufurci, hassada, ƙeta, mugunta, zuciyarsa ta zama fes, babu irin waɗannan dagwalin ƙazantar a cikin zuciyarsa. To kaga zuciya annabi ta fi kowace zuciya kyau, ta fi kowace zuciya tsafta, ta fi kowace zuciya tsarki, wankakkiyar zuciya fes tas as. To kaga wannan sifa ta farko za ta fi bayyana ga annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan na biyu shine ɗaharatu badanin. Bayan ka tsarkake zuciyarka, sai kuma ka tsarkake a ata gabanka, waɗannan gabbai da muke sarrafawa na gani da ji da ɗauka da ajiyewa da tafiya da ciki, duka waɗannan gabbai da muke sarrafa su yau da gobe, waɗanda da su ake yin ibada, da su ake yin saɓo. Ƙafarka kana tafiye-tafiye da ita, hannunka kana ɗauka kana bayarwa, kana aiwatar da shi a ka'uba da dama, bakinka kana faɗa, sannan hancinka kana shaƙa, idonka kana gani, kunnenka kana ji. To yadda za ka sarrafa waɗannan gabbai naka wajen yin abin da Allah yake so, ya zama kunnenka ya fi karkata zuwa ga jin abin da Allah yake so a ji, ya zamo idonka ya karkata zuwa ga ganin abin da Allah yake so a gani, ya zamo hancinka ya fi shaƙar abin da Allah ya fi so a shaƙa, sannan bakinka ya zama ya fi faɗar abin da Allah ya fi so a faɗa, ya zamo hannunka wajen miƙawa ko wajen riƙewa kana aiwatar da shi cikin abin da Allah ya fi so iya da shi. Hakanan ƙafarka kana sarrafa ta wajen yin abin da Allah yake so iya da shi. To wannan sai ya zamo ka tsaftace, ka tsarkake, ka wanke waɗannan gaɓɓai naka ta hanyar nisan tasu gabarin aikata saɓon Allah. To sai a samu tsarkin gaɓɓai bayan tsarkin zuciya. To sai tsarki na uku shine sai kuma a samu ɗaharatu badanin, wato tsarkake jiki, ya zamo jikinka babu dauɗa, jikinka babu datti, jikinka babu annakiya, jikinka bai yi busu-busu ko ya yi butu-butu, wato jikinka ya zamo a tsaftace, kana aiwatar da sunna ta fiɗira kuma kana yin wanka, ya zamo ba za a ganka ɗan duƙununu ba, Ta yadda hammatarka ka aske gashinta, gabanka ka aske gashinsa, farcenka kana gyara shi, wato gashin bakinka kana sa almakashi kana rage masa tsawo, domin in ba haka ba zai zama in kana cin abinci ko kana shan ruwa zai dinga tsomuwa a ciki, wanda kuma wani shashi ne na ƙazanta. Gemunka ka gyara shi yayi kyau, sannan ka yi wanka ka fito tas, ka sa kaya masu kyau, ka fesa turare. Wato duk wanda ya ganka zai ga cewa wannan mutum ne tsaftatacce, tsarkakakke, wankakke kuma ɗan gaye. Wanda waɗannan siffofi duka abin yabo ne kuma sun bayyana ga manzon Allah, kuma ya yaba wa masu irin waɗannan sifa. Kamar yadda wani mutum ya ji annabi ya yi wa'azi akan cewa mutumin da yake da girman kai ko da ƙwayar zarra ne ba zai shiga aljanna da wannan girman kan ba. Wannan abin sai ya firgita wancan matashi, wanda shi kuma ɗan ƙwambo ne, ɗan ƙaye ne, ɗan kwalliya ne, ɗan ado ne, kullum a cikin ado yake. To da haka sai zo ya tambaya don a wayan masa da kai. Ya ce, ya Rasulallah, mutum yana so ya gan shi fes, jikinsa fes, takalminsa ya goge shi yana sheƙi. To wannan girman kai ne in an ganka ka sha kwalliya ka yi tsafta? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Ai Allah kyakkyawa ne a zatinsa da siffarsa da ayyukansa, duka komai na Allah mai kyau ne, kuma Allah ta'ala yana son kyau. Yuhibbul jamal, yana son ƙaye, yana son kyau. Sai ce abin da ake nufi girman kai wanda ba a so, ba wai kai kwalliya ka sa kaya masu kyau, ka sa tufafi mai kyau, ka wanke takalminka, ka sa hularka aka goge maka ita ta yi fes, ba wai girman kai gare ka ba. Sai annabi ya fassara abin da ake nufi da girman kai a shari'a, shine batarul haq wa gamtin nas. Wato shi girman kai ka dinga wulaƙanta jama'a, sannan kuma ka dinga wurgi ko kana watsi da gaskiya. Ma'ana a nuna maka gaskiya ka ƙi karɓa, to kai mai girman kai ne. Ko kuma ka dinga wulaƙanta jama'a saboda Allah ya baka ilimi, ko Allah ya baka kuɗi, ko Allah ya baka mulki, ko ya baka wata ɗaukaka, ko ya baka wata daraja, sai ka dinga wulaƙanta mutane saboda kai ɗin ai daban ne, e kai malami ne, da haka kowa ma banza ne, ko kai mai mulki ne, kowa ma banza ne, ko kai mai kuɗi ne, kana wani jiji da kai, kana wani ɗaɗɗaga hanci, kana hura hanci, ana gaishe ka ma saboda tsabar jiji da kai amsawa ma a ciki kake yi, barka da zuwa Alaji. Wato a amsa ɗin ma ana ga gaishe kan da ake yi ma, gafata malam, barka da zuwa, ana shan iska. Gaisawa jama'an ma an ki gaisawa da su saboda tsabar girman kai da ɗaukar mutane ba kowa ba, saboda kai Allah ya maka wata ni'ima. To wannan Allah baya son wannan. Mai irin waɗannan su ne suke shiga matsala. Sannan gaskiya ta zo ka ƙi karɓa. Abubuwan da ke sa mutane su ƙi karɓan gaskiya mafi yawansu suna da yawa. To amma mafi yawansu suna komawa zuwa ga rena wanda ya faɗi gaskiya. Da wuya ka ga malami ya karɓi gaskiya daga almajirinsa. Wani almajiri ya gamu da malaminsa ya yi kuskure, ce gafata malam, a cikin darasin da aka yi ko karatun da aka yi ko kuma a cikin fatawar da ka bayar ko abin nan da aka yi, ina ga kamar an yi kuskure. Ka ce, iye, yaushe kai karatun da za ka wa malam gyara, kai din me? Sai ka ji ana faɗa, wai kaji wannan ne wai har karatun wai da zai kalli kamar malam. To kamar malam shi annabi ne ko masumi ne? In ka yi fatawa 100 an samu 3, 4, 5 zuwa 10 ta yi kuskure an gyara maka, sai me? Ai ba wani abu bane. Kuma dama kai ma ai in baka da siffa biyu ka halaka kanka. Duk malamin da ya rasa siffa guda biyu, to wannan malamin ko shehi waye, ko dakta waye, ko alaramma waye, ko ustazu waye, ya halaka in ba shi da siffa biyu. Siffa ta farko, la'adari, wato in an tambaye ka abin da baka sani ba, ka ce ban sani ba. Wannan ba zai zuban maka da girman ka ba na dokta, ba zai zama girman ka ba na ustazu, ba zai zuban maka da girman ka ba na shek, ba zai zuban maka da girman ka ba na wani babban mutum. Kasancewan an tambaye ka abin da baka sani ba, ka ce baka sani ba, wannan ba komai ba ne. Sannan na biyu shine arruju ilal haqq, Ba'da ma tabayyana lak, wato ka dawo kan gaskiya bayan gaskiya ta bayyana a gare ka. Wancan wani ne ya faɗakar da kai, ya nuna maka cewa a cikin darasinka ko a karatunka ko a majalisinka ko a fatawarka ka samu wahami ko kuskure, ya rubuto ko ya turo ko ya bugo maka waya ya sanar da kai, kuma ka bincika ka ga gaskiya ne. To wannan ba laifi in ka zo darasi na gaba ka ce, jama'a, a karatunmu na jiya ko na shekaran jiya ko na ɗazu ko majalisin nan ko tafsirin nan ko huɗubar juma'an nan da na yi, na kawo wata magana wanda nake tsammanin wannan magana daidai ce. To amma Allah ya saka ma wani bawan Allah, in ka ga dama ka faɗi sunansa, ka ga ce wani bawan Allah wanda ya faɗakar da ni kuma ya nuna min, ya kawo min wata hujja wacce ta fitawa ƙarfi, don haka na janye ko na sauka ko na gyara wannan magana da na faɗa, wanda suka ji su sanar da waɗanda ba su ji ba. Ko kuma kai da yake kullum malami karatu yake yi, yasa malami zaka ga yana caccanzawa, inda yana karatu yana bincike, to kullum a cikin caccanzawa yake. Saboda yau za ka faɗi wata magana a zatanka ko a iya bincikenka ko a iya saninka, ka ɗauka wannan maganar daidai ce ko gaskiya ce, sai kuma daga baya karatu ya ƙaru, ilimi ya ƙaru, fahimta ta ƙaru, sai ka tarar ashe wato ka gano daidan. To ba laifi ka ja hankali ko ka faɗa ka ce, jama'a, jiya a karatunmu ko kuma a wani darasi da nai ko kuma a littafi da na rubuta na faɗi magana iri kaza, amma kuma yanzu na janye wannan maganar, na dawo kan abin da yake shine daidai, saboda kada a sami kaza. Wannan ina yaba wani babban malami na hadisi, Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani, wanda hawa suke su kansa akan wannan. Zai inganta hadisi, ya yi bincike iya bincikensa, iya cin ƙarfinsa, ya fito ya gaya wa duniya cewa wannan hadisi ya inganta. Sai kuma ana tsakar tafiya sai bincike ya ƙaru, sai ya gano cewa wannan hadisi da yawa hukunci da inganci, to kuma ya gano yanzu bai inganta ba. Sai kaga ya fito a littafinsa na gaba ya ce wannan hadisi da ya ce sahihi ne bisa binciken da ya, to ya gano cewa ba sahihin ba ne. Ko wanda ya ce ba sahihin nan ba ne, ya gano sahihin ne. Sai wasu ma sai suka rubuta littafi wai tanaqudata Albani, wai Albani yana warware, yana faɗa magana ya warware. A to shine malantar addinin nan dama ba naka ba ne, na Allah ne. Kuma wannan ilimin bincike ne, ka yi iya bincikenka bisa iya ƙwarewar da Allah ya baka, kuma in ka ga daidai sai kai shiru, ko kuma ka ga kuskure sai kai shiru. Wannan ba shine malanta ba. Saboda haka wannan abin da yake yi wallahi ba ƙaramin jarumta ba ne. Sai ka samu malami 1000, ba za ka samu mutum 10 da suke da irin wannan jarumtar. Ka zo ka yi fatawa ko ka ɗora mutane akan wani ra'ayi ko wata fahimta, ka yi shekara da shekaru kana koyar da wannan fahimtar da wannan ra'ayin, sai ta bayyana a gare ka ba gaskiya ba ne ko kuskure ne. Ka fito ka gaya wa almajiranka, ka gaya wa duniya wannan ra'ayin kuskure ne. Ba kowa yake iya yin wannan ba, sai wanda Allah yake son sa da rahama. Saboda haka wannan shi ma na daga cikin dalilin. To wani kuma zai ga shi babba ne, ba zai karɓi gaskiya daga ƙarami ba. Wani baba ne, ba zai karɓi gaskiya daga ɗansa ba. Wani shugaba ne, ba zai karɓi gaskiya daga talakansa ba. A ce iye, yanzu wannan hashi ma zai gaya min gaskiya. Wani mai arziki ne, ba zai karɓi gaskiya daga talaka, ya ce eh, ni zai gaya wa gaskiya? To bari mu ga, bari Allah ya sa zakka ta zo, ya sha mamaki kuwa, tunda ni ya gaya gaskiya ba zan bashi zakka ba. To kaga sai kaga ko mace ta ce ta gaya wa mijinta gaskiya, sai ka ji yana cewa wai matata ce take gaya min. To kai waye da matarka ba za ta gaya ma gaskiya ba? Kai waye da ɗanka ba zai gaya maka gaskiya ba? Kai waye da almajiranka ba za su gaya ma gaskiya ba? Kai waye da na ƙarƙashinka sun ga kana kuskure su gaya ma? Kawai abin da ake so wajen faɗan gaskiyar, a yi amfani da usulubi na girmamawa. Don wasu kan faɗi gaskiya kuma su haɗa ta da cin mutunci, ko su haɗa ta da ɓatanci, ko su haɗa ta da wato dama mutum yana neman wata ƙofa ce, bibiyan ka yake ta yi, yana ta bibiyan ka, yana ta bibiyan darussanka da karatunka, ka shekara 10 kana ta yi bai ga kuskure ba, sai ran nan carab sai ya kama kuskure.
To kawai dai ka ji shi a midiya, ba kai ya kamata da kai kuskuren ya fara bugawa waya ko ya fara aiko maka cewa ku tattauna tukunna da shi ku samu fahimtar juna. Sai ka ji shi ya fita yana aiwa ne ya yi kuskure. Wataƙila ma kuskuren shi ne ya yi kuskuren, da ya tattauna da kai sai ka fahimtar da shi. Wataƙila kuma wani ra'ayi ya ɗauka, ka ɗauki wani ra'ayi. Ba abu ne da aka yi ijima'i a kansa ba, domin ba a wa mutum inkari idan ya kawo matsalar da akwai saɓanin malamai a kai. Wasu sun tafi akan wannan ra'ayin, wasu sun tafi akan wannan ra'ayin. To dan ban ɗauki ra'ayinka ba, ba kuma za ka ce na yi kuskure ba, domin ni ma ra'ayin da na ɗauka akwai wasu hamshaƙan malaman a kai. Sai dai watakila ka ce ra'ayinka ya fi ƙarfi ko ya fi dalili, wannan ku bai soke nawa ba, domin ijtihadi baya kora ijtihadi, sai dai wani ya fi ƙarfin wani. In ba nassi ka samo ƙarara ba, to baka da iko ka rushe ijtihadin wani malami, ko da ko wannan ƙaulin a fahimtarka mai rauni ne, in dai ba malamai ne suka yi ijima'i ko suka rinjayar da cewa wannan abin yana da rauni ba. To kun ga waɗannan abubuwa, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana a gare shi wannan sifa ta kyau, wato a cikin kula da jiki da tsabtace shi da tsarkake shi. Kullum a cikin wanka yake, da haka kullum jikinsa dama kuma gashi kyakkyawa, gashi mai kyan jiki, kuma sai ya haɗa kuma dama a ce in kana da kyau ka ƙara da wanka. Saboda haka wannan sifa ta tsaftar jiki za mu koye ta daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan muka zo ta ɓangaren tufafi, wanda shine tsafta ta huɗu, mutum ya zamo rigar jikinsa yana wanke ta, yana kula da ita. Za mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin koyarwarsa yadda yake nuna sahabbai su dinga sa tufafi masu tsafta, masu tsarki ko masu kyau, gwargwadon halin da mutum yake da shi. Ya ce ku dinga sanya fararen tufafi, kuma ku dinga sanya matattunku kuna musu likafani da fararen tufafi. Kaga kenan shi farin tufa ya fi nuna ƙazantar mutum ko tsaftarsa nan da nan. Ba ƙazami baya son fararen tufafi, don ko ƙaƙa abu ya bayyana zaka ga ya fito ƙarar ana ganinsa. To kun ga wannan sifa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta bayyana a cikin wannan sifa ta tsarki. Sannan muka ɗauki na biyar, shine tsarkin guri, tsaftace inda kake zaune da inda kake mu'amala. Shine za ka ji malaman fiƙi suna cewa ɗaharatu hadathin wa ɗaharatu khabasin. Ɗaharatu hadathin sai su ce abin da ya shafi wanka da alwala da temama. Ɗaharatu khabathin abin da ya shafi tsarkin jiki da tufafi da guri daga najasa da ƙazanta da datti da dauɗa. Wanda da an ɗabbaka wannan rayuwa irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan lamari, da an samu wato alheri mai yawan gaske. Da haka kenan wannan sifa da Allah ya faɗa, yuhibbu tawabina wa yuhibbul mutatahhirin. Sannan ya ce wa aqsitu inna Allaha yuhibbul muqsitina, ku yi adalci, Allah yana son masu adalci. A wani gurin kuma ya ce yuhibbus sabirin, yana son masu haƙuri. A wani gurin kuma ya ce yuhibbul mutawakkilin, yana son masu dogaro da Allah. Kun ga waɗannan siffofi na Allah, yana son masu kyautatawa, yana son masu haƙuri, yana son masu adalci, yana son masu dogaro da shi, yana son masu tuba, yana son masu tsarki, sannan yana son masu adalci, sannan kuma yuhibbul ladzina yuqatiluna fi sabili saffan ka annahum bunyanun marsus. Waɗannan siffofi duka da Allah yake son masu su, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shige gaba wajen ɗabbaka waɗannan siffofi. Da haka Nana Aisha ta yi dogon tunani da ta koyawa wancan tabi'i da ya tambaye ta cewa in kana son ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a aikace, kana son ka ga musulunci a aikace, to ka kalli Annabi, ka kalli Alkur'ani, za ka ga sun yi daidai wa daida. Duk abin da Ƙur'ani yake yaban mai yi, Annabi ne ja gaba. Duk abin da Ƙur'ani ya ce a bari, Annabi ne ja gaba wajen bari. Duk wata sifa da Allah iya bi mai ita ko ya siffanta wani da ita, to Annabi sallallahu alaihi wasallama ya cifi wannan mutumin cancantar wannan sifar, kowace irin sifa ce kuwa. To in dai ta kirki ce, ta yabo ce, ta girmamawa ce. To da haka ne idan muka ɗauki Annabi sallallahu alaihi wasallama a matsayin abun koyi a aƙidan mu, to ba za mu ƙudire mummunan abu ba. Idan muka ɗauki Annabi sallallahu alaihi wasallama abun koyin mu a cikin ibadan mu, ba za mu yi ibada Wacce take ba ta da asali ba. Idan muka ɗauki Annabi sallallahu alaihi wasallam abun koyin mu a cikin mu'amalar mu, ba za a yi kuka da mu yadda muke mu'amala da mutane ba. Idan muka ɗauki Annabi sallallahu alaihi wasallama abun koyin mu a cikin halayen mu, ba za a zo ana kuka da mu da ƙarya da saba alkawari da cin amana da zamba da ha'inci da kuma algus da wasu halaye da muke nunawa na cuta, na zalunci, na san kai, na san zuciya. Duk ba za a zarge mu da waɗannan ba. Zai zama Musulunci yana gudanar da rayuwarmu, rayuwarmu tana gudanar da Musulunci. Idan mutum ya kalli Alƙur'ani, zai ga Ƙur'ani a aikace a cikin rayuwar musulmi. Wato sai ya zama Ƙur'ani mai magana da kuma Ƙur'ani rubutacce. Ga Alƙur'ani a rubuce, ga kuma rayuwar musulmi ana ganin Ƙur'anin a ciki. Wanda da ana ganin wannan Ƙur'anin a rayuwarmu, yadda muke zaune da matanmu da 'ya'yanmu da maƙotanmu da iyayenmu da danginmu da masoyanmu da maƙiyanmu da na kusa da na nesa, har da dabbobi, har da tsirrai, har da masu ciwo, har da marasa lafiya, wallahi za a ga abin mamaki cewa za mu iya canza duniya da halayenmu. Duniya ba a canza ta da kashe-kashe ko da yaƙe-yaƙe ko da zubar da jini ko da farofaganda. Ana canza ta ne da halaye masu kyau. Shi sa Allah ce wa innaka la'ala khuluqin azim, lalle kana kan ɗabi'u mai kyau. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai hali mai kyau zai iya kamo darajar mai tsayuwar dare, ya kamo darajar mai yin azumi. Shi bai yi azumi ba, bai yi ƙiyamun laili ba, amma saboda gaskiyarsa da amanarsa da cika alkawarinsa da kyautarsa da tausayinsa da rahamarsa, sai a bashi daraja fiye da wanda ya aiwatar da waccan ibada. Nan za mu tsaya sai a shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
حاشاك أن يبقى هشيما مربعي، حاشاك أن يبقى هشيما.